A yanzu haka dai fitaccen mawaƙin siyasan nan wato Dauda Kahutu Rarara ya fito ya roƙi al'ummar musulmi da su taimaka masa don Allah, inda ya ce ina neman taimako don Allah, jama'a ku taya ni da addu'a domin Allah ya kuɓutar da mahaifiyata, inda ya ƙara da cewa ina so ku taya ni addu'a domin ganin ta dawo gida lafiya, domin yanzu 'yan bindiga sun kama ta. Don Allah jama'a a taimaka min da addu'a, a cewar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Jim kaɗan bayan da wasu gungun 'yan bindiga suka sace mahaifiyarsa a jihar Katsina. Su dai 'yan bindigar sun sace mahaifiyar mawaƙi Rarara a garin Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja a jihar Katsina a daren jiya Alhamis, kamar yadda jaridar Aminiya ta rawaito cewa, tare da tabbatar da cewa shaidu a ƙauyen sun ce da misalin ƙarfe 1 na dare ne dandazon 'yan bindiga suka kutsa gidan dattijuwar suka yi awon gaba da ita, inda suka ce a ƙafa suka zo, ba su yi harbi ba a lokacin da suka kai harin, suka kuma yi garkuwa da ita a cikin 'yan mintoci. Dattijuwar ba ta bijire musu ba a lokacin da suka nemi ta biyo su, duk da cewa 'yan bindigar sun samu wasu mutane a gidan, amma iya mahaifiyar Dauda Kahutu Rarara kaɗai suka ɗauka suka yi awon gaba da ita. Sannan babu wani yunkuri da aka yi na tunkarar 'yan bindigar a lokacin da suke tafiya da ita saboda bindigogin da suke ɗauke da su, in ji wani mazaunin ƙauyen na Kahutu Rarara, inda ya ce watakila maharan sun bar baburan su ne daga nesa, sannan suka tako a ƙafa zuwa ƙauyen domin yin garkuwa da ita. Sannan ya ce muna roƙon Allah ya kuɓutar da ita cikin ƙoshin lafiya domin tana taimaka mana sosai a wannan ƙauyen. Ɗanta Rarara mai yawan taimakon al'umma ne, kuma ya kawo mana abubuwan ci gaba ƙwarai da gaske a garinmu, in ji shi. Ƙoƙarin wakilinmu na ji daga bakin Dauda Kahutu Rarara bai yi nasara ba, domin bai amsa kirar wayar ba har zuwa lokacin da muka kammala wannan rahoto. Sai dai a nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kuɓutar da ita cikin aminci, ya dawo da ita ga iyalanta, amin summa amin. Idan wannan shine karanku na farko, muna roƙo da ku danna mana subscribe domin samun sahihan labarai a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.